Mawaƙi kan dandalin Profesa ya zo.
Ya tsaya.
A tashar mu ta Hausa Bakwai ɗin nan, ko ku ce tashar nan sha kallo. Duk mai matsala ko wace iri ya zo gurin Profesa ya fi. Duk mai cuta ko wace iri, Uba Razak Profesa ya zo. Ko ku bugo waya ko ku zo da kafa dandalin tashar tibin Hausa. Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Sunan Ubangiji zan sa farko, mai yau da gobe, Allah mai girma.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Allah daɗo salati ba adadi ga ɗan Amina, manzo mai girma.
Tashar Hausa Bakwai hasken kowa.
Tashar Hausa Bakwai ita ke kawo irin abubuwan da muke nema.
Uba Razak kun zo shi ake nema.
Mai magani na dukkan cuta, kowa ya gan shi ya bar shan fama.
Dandali na Farfesa a tashar mu ta Hausa Bakwai, inuwar kowa. Duka cutukan wani mai cuta, Uba Razak yana taimakar kowa.
Albishirin ku gwara ku ce goro, na zo da zantukan da kuke nema.
Ga dandalin Farfesa mai girma.
Ranar farin ciki, ranar murna, sauƙi ya sauka, babban alfarma.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Ga dakta na magani.
Mai martaba Khalifa kaya rana.
Kuma baka da razani.
Profesa Abdulrazak gwanina.
Bango na sukari.
Mai maganin gargajiya na Hausa.
Kai ke da ayari.
Mai martaba Khalifa kaya rana.
Allah ya yi lamuni.
Profesa Abdulrazak gwanina.
Ka samu magani.
Mai maganin gargajiya na Hausa.
Cututtuka na zamani.
Mai martaba Khalifa kaya rana.
Dogon gaya naka ne.
Profesa Abdulrazak gwanina.
Ni mai ƙaunar ka ne.
Mai maganin gargajiya na Hausa.
Mai yin waƙen ka ne.
Mai martaba Khalifa kaya rana.
Gani na zo a bayyane.
Profesa Abdulrazak gwanina.
Gaishe da jarumi. To, yawwa. Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa. Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Mai yau da gobe sarki Allah zan sa lamarina. Sarkin da ya dare rana shi ke yafa laifukana.
Sarki.
Shi ne yawan gani ji Allah ya daga zantukana. Baiwar da kai man Allah sarki ban ki godiya ba.
Allah ke da magani, ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Allah ka ƙara ninka salati gun ɗan Amina. Alai ka sa sahabbai domin dai san suna a raina.
Gaskiya ne.
Dukkan makina suna tabbata za ya kuna.
Tabbas.
Darajar su ce nake ci, ƙaryar makiya ku ganni rana.
Allah ke da magani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka yan uwa masu sauraronmu gabas da arewa kuma kudu da yamma. Alhamdulillahi, ga gashi Allah maɗaukakin sarki madawwamin farin ciki ya kawo mu a wannan rana kuma a wannan lokaci. Alhamdulillahi, yau nan za mu kawo muku batu akan cutan da ke addaban ɗan adam, 'yan adam yanzu a doron duniya. To, kun san akwai matsaloli da yawa yanzu da 'yan adam ke ɗauke da su, ciwon sanyin ƙashi da kuma suɗewan ƙashi. Kun ga abubuwa biyu ne da suka yi kamani. Kun san yanzu za ku ga ɗan adam a waɗansu shekarun, za ku ga ƙafa ya soma ƙagewa, ko ƙafa baya miƙuwa, ko mutum idan ya tashi za ku ga ina da matsala ƙafa da baya. Abin da ke tafiye da mu yanzu a wannan lokaci namu kenan. Yara ma za ku ga suna kukan sanyin ƙashi da muke kira rhumatisme, rhumatisme osseuse, cewa sanyin ƙashi, da kuma arthrose. Shi arthrose nan shi ne suɗewan ƙashi. To kun ga duk waɗannan sanyi ne, inda kuke ganin jajen nan yakan kama yatsu, wuya, baya, bayan ƙeya, kafaɗa, gwiwa. Shine duk kuna gani ga alamu a cikin fotunan nan duka. Gashi duk inda kuka ga jan nan sanyin ƙashi kenan. Me ke haifar da sanyin ƙashi? Yawanci abubuwan da muke ci, abubuwan da muke sha. Za ku ga yau ana shan kayan zaƙin nan, kayan sanyi, kuma ana zama a wajen sanyi, su ne suke kawo rheumatism. Kuma a wajen danshi duka shi yake kawo abin da muke kira acide urique, cewa ruwan gangan jikin mutum she ya yi tsami, shine acid, she ya zama kamar lemun tsami ko tsamiya. To idan ya gaurayu da jini kuma, she ku ga wajen ɗin jini baya, jini na ainihinsa she daskaru a wannan wajen. Idan jini ya daskaru kuma jini baya bi ta wannan wajen, to she ku ga jikin mutum ɓangaren ɗin na zafi, kaman ko da hannu ya karye, ko da an sare shi, ko da an buge shi da wani sanda ko wani abu makamancin haka. To kun ga wannan sanyin shi yake kawo waɗannan abubuwan, da ciye-ciyen kayan da ke fitowa a cikin, kamar su sardine, su waɗansu abubuwan da ake turo mana daga ƙasan Turai da suka riga suka lalace ma, da suka riga suka fita ma yanayin kasuwa, da muke kira périmé, cewa adadinsa a kasuwa da kuma adadinsa da yanda ɗan adam ko dabba zai ci, to adadin ya wuce, sai dai a yar da su ne a juji, don ya ɓaci, ya ruɓe, ba kyau. To kun ga shi ne ke kawo su rhumatisme. Alal misali, za ku ga waɗansu an je an sayi kajin gona, irin kajin nan da ake saka a fridge ko a frigo yanda muke kira da Faransa. An bari a frigo ya jima har ya kaman ma shekara. Yanzu a zo a ce ana gonjo, kamar yanzu yanda shekara yake ƙare wannan, Kun ga yawancin kamfanya, waɗansu yawancin 'yan kasuwa da abin ya jima a wajensu sai su ce to gashi ana gunjo, a zo a siya da arha. To kun ga a nan ne yawancin cututtukan suke kamun ɗan adam. Yanzu idan an je an sayan nan, watakila a nan fridge nan ya yi kaman wata 6, shekara. To kun ga an fitar da shi dai, gashi ga sanyi, kuna gani kankara. To amma ya riga ɗanɗanon cikin ɗin ya riga ya ƙare, zaƙin ma ya fita, abin da zai ƙara ma ɗan adam garkuwa ma a jikin wannan abincin ɗin ya fita, sinadaran ɗin babu. Shi zamana mutum na ci kaman na cin abincin ɗin kaman dusa ne yake ci, ba wani auki. Shi kawo illa, ya kawo rheumatism, ya kawo gajiyan zuciya, ya kawo kasala. Sai ku ga mutum ya kwanta zai tashi, ina, jiki duk ya nakasu. Ana cikin yaka rheumatism, ana cikin yaka sanyi kama jiki, a soma ji cinya na nauyi, an tashi safiya kafin a miƙe, to sai a ji kaman kafan ɗin ya ƙage, da kyar za a tashi. Za a tashi ma ce wayo baya, a tashi da kyar har a kai da tafiya da sanda, har da sandan ɗin ma a tunkushe kuma ana tafiya. To kun ga abubuwan da ake ci ne. 'Yan adam, abin da za a ci a riƙa la'akari, musamman abubuwan da ake turo mana daga Turai, don su ma a can waɗansu kafin su turo nan sai sun ga adadin ya saura kaman wata 2 ko 3 abin ya fita kasuwa, ya fita yanayin ɗan adam. 'Yan kasuwa sai su je can su saye shi da arha, su zo nan kuma su sayar. Wani sai kafin su sayar lokacin ya wuce. To shine muke kira a nan ga masu bincike na harkokin kasuwa, masu binciken ma'auni da kuma abubuwan da ake sayarwa na ci da sha, a kula da irin waɗannan kayayyakin. Shi muke kira a nan a Cameroon nan da akwai kamfani, da akwai shi wannan ofisin ɗin, har dai aka kama mutum yana sayar da irin kaya hakan nan, to za a kai shi kotu. Kuma aka kai shi kotun nan, abin da za a tambaye shi daga jaka 500 ne har miliyan 50. Kuma a kulle mutumin ɗin, ya je kurkuku, ya yi shekara 5 zuwa shekara 15, domin ya sayar da guba ma 'yan adam. To gara a yi hankali, musamman shinkafa man da kuke ganin nan. Akwai shinkafan da ake sa da leda, a haɗa leda da dankali a yi shi, a sarrafa shinkafa. Wannan daga ƙasan China ake. To shine duk waɗannan su suke kawo mana cututtuka. To shine yanzu idan za ku gane shinkafa mai kyau, kuka ga ana sayar da shinkafa da arha, idan za ku gane mai kyau ne, ku ɗauki kaɗan ku kai gida. Idan kun kyatta ashana a kai, kuka ga ya ƙone kamar leda, to kusan shi muke kira re-plastic, don da leda aka yi a China, a haɗa shi da doya da dankali, a yi komai, kana ci ɗanɗanonsa kamar shinkafa. To ba abin da zai bayar a jikin ɗan adam illa cututtuka. Shinkafa na ainihi kuma ka kyatta ashana, za ku ga kafin ya ɗauki wuta, kafin ba zai narke ba ma. To wannan ku wannan experience, wannan mun ba ku wannan karatun fi sabilillahi a nan Hausa Bakwai, dandalin Professor. Akwai kaji su ma da ake kawo mana daga ƙasan Turai. Waɗansu kajin yadda ake kira kajin gona, To sai an soka musu wani allurai da waɗansu formol, cewa wani sunadarin da zai sa su kumbura kuma su daskaru, alhali ɗan tsakon kaza ne. Kun ga ɗan adam ya zo kuma ya ci, ya ci har da suɗe yatsa. Ku ga ya ka mishi maiƙo a jiki, ya ka mishi rheumatism, sanyin ƙashi, da kuma mutuwan zuciya, da kuma rashin kaifin ƙwaƙwalwa, ya zo kuma ya taɓa kaifin idanuwa, ƙarashen kuma ya kashe mazakutan mutum. Shi kuka ga ya sa yanzu yawanci na fama da rashin ƙarfin maza, da rashin gamsar da iyalai, domin me? An yi ta cin guba, wani baya ya ƙage. To idan ba baya ba aiki. To da akwai wanda muke kira arthrose. Baba Adamu, a nuno arthrose. Za ku ga arthrose ya bambanta da sanyin ƙashi. To kun ga wannan arthrose kenan, shine suɗewan ƙashi. Kun ga gashi iri uku ne. Kun ga gashi kuna gani wajen nan da yake nan bulan nan, shimfiɗa ne da Allah ya yi tsakanin ƙashi da ƙashi, da idan mutum ya miƙe gwiwansa, za ku ga gwiwan ɗin na tafiya, yana yauƙi, ba wani matsala, ya motsa duk inda dai yatsu suke, inda dai jikin ɗan adam zai motsu. Don ɗan adam a jikinsa yana da ƙasusuwa 108 duka. To a duk ƙasusuwan ɗin, kowane ƙashin ɗin, mahaɗin, to akwai wannan shi shimfiɗan nan. Yawwa. To yayin da shimfiɗan nan ya suɗe, kamar yadda kuka ga na ƙarashen nan, to a nan ne ake kira arthrose sévère. Za ku ga ƙashi na haɗuwa da ƙashi, yayin da ya yi za ka tashi ka ji wai kamar da ka yi karaya. To ana cikin tafiya sai ƙashin ya zo ya haɗu kamar yadda kuka ga wannan. Kun gane ai, sai haɗu, ku ga mutum gashi nan ƙafa baya miƙuwa kuma ba zai iya tashi ba, don ƙashi da ƙashi sun haɗu. Mahaɗin nan ya riga ya suɗe. Kuna ji ai? To kun ga mahaɗi ya suɗe. To kun ga a ainihi na farko za ku ga ga mahaɗin. To me duk yake suɗe waɗannan mahaɗin? Ɗaya, mahaɗin nan idan mutum na zaune ko da yaushe dafa'an, ba ka motsi, nauyin jiki, nauyin jikin nan sai zo ya danne wannan mahaɗin idan ba ka wani motsi. Don kowane ɓangare a jikin ɗan adam da akwai hakkinsa. Shine kuka ga sallolinmu nan man da muke lokuta biyar nan, ibadanmu dai, za ku ga za mu ruku'u, mu yi sujada duka-duka. Don me? Don mu ba ma gaɓoɓinmu nan hakkokinsu. Amma mutum ya zauna dafa'an, to wannan abin she ya suɗe. She ka abin da muke kira arthrose. To ƙashi she ƙage. To shi yasa sallah man da muke yi, ibadan nan magani ne na raya wannan arthrose. Shi yasa kuka ga Turawa ake ce a yi a motsa jiki, a motsa jiki, kuke gani suke guje-guje. Waɗansu ma su ce, "Kai, waɗannan mahaukata ne, ba su san me suke ba." To ban motsa jiki yana da kyau, tsalle, ƙwallon ƙafa, gudu, iyo a ruwa, duka dai yanda jikin mutum zai motsu. To amma a ce an zauna dafa'an, ɗaya za a ɗauki ƙiba, Ƙiban nan kuma shi ne zai kawo nauyin gangan jiki. Idan jiki nauyi kuma, za ku ga shi wannan shimfiɗan ya suɗe, domin ba zai iya support wannan nauyin jikin ba. Shi kuka ga yawanci waɗanda suke da ƙiba, kafin su tashi za su ji duka gaɓoɓi dai gashi nan. To shine a riƙa motsa jiki, a riƙa kuma shan ruwan ɗumi, a riƙa wanka kuma da ruwan ɗumi. Domin yau shine matsalan 'yan adam a duniyan nan. Za ku ga wannan ya zo kuma zai soma da abin da muke kira nerf sciatic. Nerve nan wani abin nan ne, hanya da Allah ya shi shine nerve hanyansa daban, na jini daban, vein daban, nerve daban. Vein shine ke kawo jini da vein da vaisseau suke ratsa jini a jikin ɗan adam. Don duk inda aka taɓa jikin ɗan adam dai za ku ga jini ya fita, su vaisseau kenan. To nerve kuma shi ne ke sa idan ana sanyi za ka san ana sanyi, idan ana zafi jikinka zai ce ana zafi, idan an muntsine ka ko an muntsine ki za ki san an muntsine ki. To nerve kenan. To idan nerve kuma ya ƙage kai, ko an ɗauki aska an tsaga jikin mutum ba zai ji ba. Shi kuka ga waɗanda suke samun AVC, idan nerve ya taɓu na ƙwaƙwalwa, shi ɓangaren jikin mutum ya mutu, kaman wutar lantarki ne, idan igiya ɗaya tsinke, sai ku ga lungu ɗaya ba wuta, sai an je an haɗa su. To yanzu ga maganin waɗannan abubuwan. Amma magani na farkon da za mu ba ku, ga abin da za a yi. A rubuta don kada gobe masu waɗannan matsalolin su kira su ce, "Profesa, ban mu ji ba." A'a, ku rubuta ko ku yi rajista. A samu abin da muke kira citta mai yatsa, ku rubuta, da kanumfari. A rubuta kaman cokalin cin shinkafan nan ɗaya. Citta mai yatsa kaman yatsu 5 ko 10 ma da za a iya saka a letan ruwa 5. Bayan an samu, a samu kuma tafarnuwa, a yanka su guntu guntu guntu, shi ma kaman danki ɗaya. Yawwa, idan an samu waɗannan, a tsuma su, ba wai za a tafasa ba, a tsuma su, a tsuma da ruwan ƙanzo. Idan an yi tuwon nan, yadda da iyaye da kakanni suke a da, a yi tuwo, a yi tuwo, yanzu bayan an cire tuwo, sai sa ruwa a tukunya, shine ruwan ƙanzo. To da ruwan ƙanzon ɗin za a haɗa wannan tsumi. Yanzu a sa lemun tsami ko 5 ko kuma tsamiya, a riƙa sha. To wannan zai je zai kori sanyin ƙashi, sanyin mara. Duk ko da mutum na jin kasala, to insha Allahu zai ji daɗi. Ga azumi na fiskantowa, to gara kafin lokacin garkuwan jiki, jiki ya tashi, a yi ibada. To na shi wannan arthrose kuma, haɗuwan ƙashi, ba da muka nuna haɗuwan ƙashin nan, wannan a nemi ƙafan saniya. Kun gane ai, gashi nan, kuma ga su yanayi uku. Kun ga yadda yake suɗiya, yadda yake nan har ya suɗe ya zama ƙashi, har kuma za ku ga na ƙarshe ƙashi ya haɗu da ƙashi. To ne ƙafan saniya za a samu, a yanka shi guntu-guntu da ƙashin.
Yanzu a dafa shi. Bayan an dafa nan, yana kan dafuwa, a nemi albasa fari guda biyu, a yanka su, manyan albasa. A nemi jan albasa shi ma a yanka a zuba ciki. A nemi tafarnuwa shi ma a yanka. Yanzu a ɗan niƙa kanumfari a saka. A nemi citta mai yatsa a saka a ciki. Ku rubuta sosai. Yanzu a yi pepper soup yanda ake, a dafa sosai, a riƙa shan wannan ruwan ɗin ko da yaushe. Idan ana sha kuma, a nemi kitsen damo, a riƙa massage, ana matsa gwiwan, ana ɗan motsi. To za ku ga inda ya suɗin nan, da ikon Allah, za ku ga abin zai haɓaka ya rayu kuma, ya rayu, ina rayuwa kaɗan kaɗan. Shi muke kira médecine biocellulaire. Shi ya rayu, ya rayu, ya rayu har mutum ya zo ya bar ma yawo da sanda. To abin da zai to, amma kada ku bari shi ya kai intaha, shi ya kai wani matsala mai ƙarfi tukuna a yi haka, don a wani lokacin kam zai wuya, don ƙashi da ƙashi sun haɗu. Kun gane ai? Yawwa, kamar hakan nan kun ga ya haɗu, ba alaman yadda ma zai haɓaka. Amma inda yake da akwai ɗan sauran nan, za a iya har ya girma, ina yaɗuwa, ina yaɗuwa har ya zo. Amma ya kai hakan nan kam, she sanda ko kuma fauteuil roulant, shi abin nan da ake sa mara waɗanda ba su tafiya a kan nan. To gashi mun ba ku wannan fa'ida fi sabilillahi. Yawwa, insha Allahu, waɗanda suke da wani buƙata za ku iya kiran mu a lamba 677920018. Wannan shine nawa WhatsApp ɗin. To ga kuma lamban Hausa Bakwai, za a soma da 23758935 kuma 215. Gashi nan, ku ɗauki lambobin. A ko da yaushe dai za ku iya kira, kuma ma nan za ku iya turo godiyanku da kuma taimakon kuma na wannan shiri, domin Allah ya daɗa ƙara mana mustajaba. Shine muka ba ku wannan lamba. Yanzu kun isa ku kira ko ku sa muryoyinku, ku sa dai vocal ku, muryoyi ya fi. Insha Allahu, da ikon Allah da izininsa, abin da ya fahimtar da mu, za mu ba ku fa'ida yadda za ku tafiyar da rayuwa, kuma yadda za a rayu salamun salamun. Masha Allah. To Baba Adamu, a sa talla tukuna. Masha Allah.
Tabɗijan, wani kaya sai amale. Juriya, himma da nagarta, jajircewa da riƙon amana, tsayuwa akan gaskiya duk rintsi suke ba mutum nasara tun ƙuruciya har tsufa. Profesa Uba Abdulrazak, shugaban cibiyar Mai Sunrises African Traditional Medicine Center, bisa yunƙuri da hoɓɓasa da ya saba yi a mahaifarsa da ke Jamhuriyar Kamaru, a wannan karan ma ya yi fargajaji inda ya buɗe cibiyarsa a garin Bauchi.
Muna nan a kusa da masallacin Sheikh Dahiru Bauchi.
Ɗan Profeso ya yi tattaki zuwa garin Kano don buɗe katafariyar cibiyarsa a Gadon Ƙaya.
Kan titin Yahaya Gusau. Gurinmu yana nan mai lamba 5, yana kallon School of Management.
Domin ci gaba da tsayuwa da jajircewa gurin duba lafiyar al'umma, Profesa Uba Razak yana da ma'auni tun daga ƙwaƙwalwa har zuwa zuciya, sannan yana maganin hawan jini, zaƙi, rashin ƙarfin mazakuta, sanyin mara, sihiri da shafa aljanu, tsinkewar sinadarai da dai sauransu.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Zuwanmu nan Kano ya kasance mun buɗe ma ofishinmu a nan Kano, insha Allahu muna da magunguna musamman abin da ya shafi cututtuka daban-daban, musamman kamar ciwon sanyi, ciwon mara, kuma abubuwan da ke hana ɗan adam samun juna, kamar abin da yake rage ƙwayoyin halittu a cikin maniyyin ɗan adam, da kuma abin da yake lalata mahaifan mace. Duk muna da irin waɗannan magunguna. Kuma ma ta sha'anin asiri, muna da abin da muke faɗa phénomène paranormal da Faransa, cewa duk wani sha'ani da ke addaban ɗan adam da ya shafi sihiri, maita da kuma iskoki, muna da duka abubuwan da ke koran waɗannan, da ke kawo sauƙi ga irin waɗannan abubuwa. Insha Allahu ga mu a nan a Kano.
Ƙarin bayani sai su tuntuɓe mu a nambobin wayarmu kamar haka. Najeriya, sai ku tuntuɓe mu a alamar tarawa 2349039013260, ko kuma alamar tarawa 2348066133904. Masu neman mu ta lambar wayar Kamaru, sai ku tuntuɓe mu a alamar tarawa 237 677 920018, ko kuma alamar tarawa 287 69 71 61 603. Bahaushe ya ce sai an gwada akan san na ƙwarai.
To, mun gode ƙwarai da gaske, Baba Adamu. Muna gai da babban mai gidanmu Abdullahi Sadu da yake jagoran wannan shiri da yake ganin, muna gaida shi da iyalinsa da 'yan uwansa. Mun gode kuma ma mutanen Kano da suke kula da ofisinmu da kuma 'yan uwanmu a nan Kano da Bauchi, duk muna gaida su. To, Baba Adamu, ai sa buɗe layi yanzu.
Ina gaishe da Profesa. Alaikum Hausa Bakwai, kun wuni lafiya, ya gajiya, ya aiki? Sannun ku dandalin Profesa, ina gaishe da Profesa.
Na'am.
Don Allah ina tambaya maganin infection, ƙaiƙayin gaba, don Allah a faɗa mini.
To, Hajiya, infection nan kin faɗa a dunƙule, sai ki gaya mana ya kike ji, ya yake tafiya, ya kike ji a jikinki, don infection na nan iri-iri. Na gaba.
Assalamu alaikum, malam. Ina wuni, kun wuni ƙalau, ya ƙoƙari? Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi. Ina Dr. Khadija mai suna na, ina gaida ita, ina gaida ita. Malami na, ina fama da ciwon gwiwa da ƙaiƙayin jiki. A taimaka mana da maganin inna. Allah ya taimake ku.
Amin.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Yawwa. To, ciwon gwiwa kam mun ba ku fa'ida. To, ƙaiƙayin jikin ne, duk masu ƙaiƙayin jiki ga abin da za a yi. A nemi ruwa, a tafasa ruwan ɗin. Bayan an tafasa, a nemi gishiri kamar danƙin hannu ɗaya a zuba a cikin ruwan. A nemi lemun tsami a yanyanka su, a mutsuke ko kuma a tafasa ruwan da shi, a yi wanka da ruwan ɗumi. Duk wani ƙaiƙayin jiki, ko allergic ne, ko wanne ne dai, za a ji sawaba. Kuma a riƙa wanka da sabulun Salau, sabulun da ake kira sabulun Hausawa, baƙin sabulu kenan. Don a nan muna kira sabulun Hausawa, amma a Najeriya ana kira sabulun Yarabawa. To a nan Kamaru sabulun Hausawa ake kiransa, baƙin sabulu.
To shine a riƙa yi da shi duk mai ƙaiƙayi. Na gaba, baba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Profesa, babanmu, ina wuni, ya gida, ya aiki, ya haƙuri. Profesa, tambaya muke da Allah. Muna roƙo gare ku. Allah ba ta da lafiya, baya na ciwo a har zuwa ƙafafu. Tafiyan ma wani bi duke duke na ta tafiya. Shi na muna neman magani a gare ku. Kamar yadda Allah ya ba ku. Muna roƙon mu da taimako da wajen ku. Mun gode. Sannan kuma ina tambaya wata ƙana, wata ɗiya ta wata ita ma ta girma, ta ɗiyayya ta girma sosai, tana kai wajen shekara 24. To tana da matsalar fitsarin kwance. Shi ne aka tambaya, sai da Allah mu tambaya mata ko za mu samu maganin abin. Abin na damun ta yanzu, ko tana son ta yi arme, matsalar wannan matsala ta hana ta yin arme. Tana kuka da wannan matsala, muna roƙon magani da gare ku kawai da Allah ya
To, akwai gaba. To, baiwan Allah, abin da za mu faɗa na gyatuma mun ba da fa'ida duka-duka. Idan ba ku saurara ba, na ce ku yi rajista ko kuma Lahadi ku wayi gari a gindin akwatin TV ku za ku ji maimaici. To, amma fa'idan da za mu bayar shine na 'yar uwa mai fitsarin kwance da ta kai munzulan mace. Abin da za a yi, abin ɗin muna kiransa phénomène paranormal. To, akwai abubuwa biyu da zai iya kawo waɗannan matsalolin. Akwai sha'anin rauhanai da muke kiransu namijin dare, da yakan auri mace, yawwa, she ta tsinti kanta a wani mafarki a waɗansu wajeje ko a gidan, a wani gida ko a gidanta na mafarki, a gidanta da yadda muke kira maison astral. Kun san ɗan adam yadda Allah ya halicce mu nan, ɗan adam biyu ne. Ɗan adam biyu ne. Da yawa sun buɗe ido, sun buɗe kunne su ji yaya. Ɗan adam yadda muke gani biyu ne. Da akwai ɗan adam gangan jikin nan da kuke gani, kamar yadda kuke gani mai martaba Professor Uba Razak, kun ga farkon ɗan adam kenan. Na biyun ɗin kuma ruhi ne. Idan yanzu kuka ga aka koma ana bacci, gashi dai kana kwance ko kina kwance kina bacci, ɓarawo ma ya shiga ya ɗauki komai da komai. Wani sa'in ma bacci ma ido a buɗe, to amma a ɗibi kaya, gashi dai ana ganin ki, to ko ana ganin ka. To kun ga a wannan lokacin ruhi shi da kansa shi ma ya fita, don da akwai abu uku a jikin mutum. Da akwai corps physique, yadda muke kira gangan jiki kenan, da akwai âme, da akwai esprit. To âme ɗin ne shine ruhi. Esprit nan ban sani, ban san sunansa da Hausa ba, sai dai na bincike, don mutum na tafiya da abubuwa uku. To wanda shi âme nan, shi âme, yawa, shi âme shine ruhi, idan ka mutu an mutu kenan. To esprit nan kuma shine idan mutum ya kwanta kana bacci ko kina bacci kina minshari, har gashi dai zuciya na buguwa, ina buga, to amma mutum na wani duniya. Au ki tsince ki kina gona, au ki tsinci kanki kina dambe a wani waje, au gashi nan, to shine. To a irin wannan ɗin ne yake auren mace ko namiji. To kun ga wannan. To kuma akwai kuma na biyu, Akwai cuta. Cuta shi ma zai kawo wannan abin da muke kira dérèglement hormonal. Idan waɗansu sinadaran da suke jikin ɗan adam, don Allah ya yi ɗan adam, kuma Allah ya ma ɗan adam agogo. Agogon ɗan adam na nan wanda Allah ya halicce shi da shi. Kun gani, idan yamma ya yi, za ka yi bacci ko minya ba tare da shi an ce maka kwanta ko kaza ba, jikinka shi da kansa zai nemi da zai je ya fake, bacci zo ya ɗauke ka. Lokacin tashi ya ba wai shi an zo an buga miki ƙararrawa a kunne tukuna ki tashi ba, sai ki ga sinadaran ɗin sun sa ya tashi. Haka mace ma lokacin haila, ba wai ke bane za ki ce rana kaza haila zai zo. To kin gani, wannan agogon ne shi na ya kira horloge abin nan hormonal, sha hali agogon Allah kenan. To kun gani, to lokacin da wannan agogon shi ma ya déréglé, saitinsa ya birkice, to a nan ne za ku ga mace za ta ga haila yau, gobe ya tsaya, hakan nan shi an zo kuma an daidaita, ya zo da tafiyan wata. To haka ne shi ma zai iya sa mace tana fitsari. Kuna ji ai? To ga maganin da za a yi. Da farko a nemi ƙasan tururuwa. Bayan an samu ƙasan tururuwan ɗin, akwai abin da muke kira ƙwan maƙera. Don waɗannan dusa a wajen maƙera ne, abin da suka yi aiki suka saka wuta har suka kankankare ƙarafunan nan, to shi ake kira ƙwan maƙera. A haɗa shi da ƙasan tururuwan nan, a nemi abin nan kaucin kargo. Kargon nan wani itace ne a jeji, ɗan guntu haka yake, ina da ganyen shi suna rufuwa haka, suna buɗuwa, kaman yana da tsami-tsami. A neme shi, a dake shi, a dake ko ganyen ko ɓawon. Yanzu wannan ta riƙa sha kuma tana wanka da shi, tana sha tana wanka da shi, insha Allah ko namiji ne ko mace ne za ta daina fitsari, fitsarin kwance kam, musamman balagaggu ko kuma waɗanda shi wannan namijin daren ya aura. To amma ba mu faɗi cewa masu prostate, don akwai wani ciwo na da muke kira na oda, a ciwon prostate. Wannan kamar mafitsarin ɗan adam ne na maza. To wannan nashi aikin daban ne. Wannan mutum ya kai waɗansu shekaru ba riƙe fitsari, wannan hanyar shi daban. Shi wani lokaci za mu iya zuwa ga wannan. To shikenan, na gaba baba da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Farfesa, ina maka fatan alkhairi da fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Amina.
Da Allah Farfesa, so nake a taimaka min da akan yara masu kangara haka, kamar yaran da ba su jin magana da shaye-shaye haka da sauransu. Da Allah da fatan Allah ya mai da gida da Farfesa gida lafiya.
To gaskiya baba, mun ji matsalanka, dole za mu ba da wannan fa'ida, mu yi ta bayarwa. To amma yanda na ji fibre vocal, yanda na ji fibre vocal ka, dole ne mu tsaya a nan mu baka bayani. Duk yara masu shaye-shaye, masu haɗiye-haɗiye, kun ga yau ya zama Samarin mu ne suka zamanto abin tausayi saboda me? An shagala, an zauna, yawanci ana tuna iyaye su mutu a gaji gida ko a gaji gona ko a gaji dukiya. Ba aiki, ba kuma ƙwazo. Dole ƙuncin rayuwa ya saka mutum ya yi ta haɗiye-haɗiye, ya yi ta shaye-shaye, ya yi ta ɗauke-ɗauke, har ya shiga da garkuwa da kisa. To kun ga yau mu ne. To Allah dai sauƙa, kuma Allah ya kawo lafiya. Abin da za a yi, duk masu waɗannan matsalolin shaye-shaye, a nemi abin da muke kira gauta, aubergine. Gautan nan ina nan kala kaman uku ko biyu a nan. Akwai gauta mai zaƙin nan dogo haka, yana da zaƙi ana cinsa. To a riƙa ba su suna ci safiya da yamma gautan nan, kuma suna shan ruwa. Bayan wannan a yi musu kunun abin nan, kunun kanwa, a saka kimba a ciki suna sha, don zai tace musu wannan abin ɗin, nicotine da ya riga ya yi ƙawance da harce. Don kwaɗayin taba da kuma haɗe-haɗen nan a harce ne. Sai ku ga lokacin da mutum yake buƙata harce ne yake tara nyau. To kun ga lokacin da harcen ɗin ya wanku, nyau abin ɗin ba zai kuma fitowa ba. Sai yanzu estomac sa ya buɗu, sai ku ga ya soma ci. To abin da za yi kenan. Kuma da zaman da zaunar da yaran ba da holo ba, a riƙa yi musu nasiha, magana na yanda za su zama mutanen gobe, mutane ƙwarai, yanda za su zama manya na gobe. To sai ku ga ya ƙare. Idan kun yi haka, insha Allah za a kira mu duk masu shaye-shaye. Kuma idan suna jin mu a nan Hausa Bakwai, ku ji tausayin iyaye. Tausayin iyaye, domin iyaye sun haife ku domin ku zama mutane. Amma yayin da ka lalata ko kika lalata kanki, to kun gani za ku sa iyaye a cikin zulumi, za su zama abin tausayi. Waɗansu iyayen ma za su ce da sun yi ɓarinku. To kun ga wannan ba kyau. To a daina, a zama mutanen ƙwarai. Ga sabon shekara na zuwa, ya kasance mutum ya ɗauki sabon yanayi, sabon rayuwa. Idan dama can kai ɓarawo ne, to ka tuba. Mutum ya yi, ya sa a kansa zai zama mutumin kirki. Idan dama mai shan ƙwaya ne, to a bari, a ce shekaran da yake zuwan nan zan zama attajiri, mutumin kirki, zan bar shaida a duniya mai kyau. Don kada a bari duniyan nan abin da ya wuce tun la'asar ba zai kuma zuwa ba. Ya wuce kenan. Ya wuce kenan. To kun gani kuma rayuwanmu ne ke raguwa. To a ko da yaushe ana so ɗan adam ya aikata abin alheri a kowane second da yake wuce. Ka kiyaye kuma sharri a kowane second. Sharrin da za ka furta da bakinka, ka yi ma wani kalma, shi muke kira cultiver l'esprit de la positivité, l'esprit positif. Yanda za ka furta abu mai kyau, yanda za ka yi alheri ko za ki alheri, to amma a ƙauraci duk abin da zai fita na mugunta. Shine zai je ya kawo neuron, waɗansu sinadarai na ƙwaƙwalwa, ya kawo tashin hankali, ya kawo tsinkiyan zuciya, ya kawo kuma ɓatan basira. To shine baba, Yanda muka bayar da fa'ida nan. Na gaba, Baba Adamu.
Assalamu alaikum. Infection ɗin da yake damuna gabana ne yake ta ƙaiƙayi, yana ta ƙaiƙayi.
Na'am. Na ji, Hajiya. To
Ban san abin da zan saka ba, kuma yana ta damuna ƙaiƙayi. Shine nake so a gaya mini.
To Hajiya, yanzu ne kika bayyano, amma kin ga da kin ce infection, don akwai infection iri-iri, na ido na nan, na duka-duka. To wannan shi muke kira infection urinaire, abin da ya kama ciwon sanyi kenan, da akan ɗauka ga mace, mazaje sukan ɗauka ga mata, mata kuma sukan ɗauka ga mazaje. To amma ba wai she haka ba fa, wani sa'i inda ake tafiya tsuguna a yi fitsari ma za a ɗauki infection. Yawancin masallatanmu waɗansu ba tsafta, ba a wanke toilet. Mutum ya zo ya fitsari ina da infection, wannan shi ma daga ya zo pap ya tsuguna ya yi fitsari. To wannan fitsarin da yake haɗuwa da na infection nan kaman kuran ƙarfe ne ai, she jawo infection nan ta fitsarin. Don shi ma fitsarin nan kaman kuran yake, kaman ya ake faɗa, igiyan wuta. Yadda kuka ga igiyan wuta ya haɗu da wannan sinadarin ɗin, su ma she su yi haba-haba suna shigowa. To kun gani, shi yasa ake so, kuka ga ba banza ba a addinin mu ma mutum ya fitsari an fi so ya yi tsarki, ya wanke gabansa. Domin ko fitsarin da yake fitowa a gaban mutum daga ya zuwa, ko infection da suke zuwa kaman kuran ƙarfe su zo gaban nan pap, za su fi 1000. Don ba za a iya gani da idon zahiri ba, amma da na'ura kuka ga irin abubuwan da suke bayyanuwa kam, wani abincin ma ba za ku ci ba. Wani abincin ba za a ji ba. Allah ya keɓe mana abubuwa. To amma da na'ura aka saka muku na'uran da yake kallo, da ake bincike da shi, za ku ga abin mamaki. Kuna ji ai? To shine. To abin da za ki, Hajiya, a nemi ganyen garahuni, jijiyan gwanda na papai, jijiyan gwanda, ki tafasa shi sosai ya tafasu. Ki nemi jan kanwa kamar cokali 1 ki saka a letan ruwa 1.5, ki riƙa sha safiya da yamma kofi 1. Kuma ki tafasa ruwa, ki wanke duk kayan ki kamar su abin da muke kira slip, su kamfe. Domin wani sa'i muna ce infection recidivante. Za ki sha magani ko za ka sha magani amma ya dawo. Domin me? Domin shi ƙwayoyin ya mannu a wando ko a kamfe. Kun gane ai, za a sha magani, daga an sa kamfen sha ji kuma yana suka pip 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 kamar da allura ne, ya soki nan kuma ƙaiƙayi ya fito. Kuma ƙaiƙayin ɗin kuma zai ɓata ma namiji ko mace ma gaba. Sai ku ga abin ya zama abin tsoro. To shi ku ga sa waɗansu mazajen sun gwammace a kashe wuta kafin a raya sunnan ma'aiki. To kun ga wannan ba kyau. An fi so ka ga matanka a zahiran, ke ma ki ga mijinki a zahiran. To amma idan wannan ƙaiƙayin ya je ya la'anta wannan wajen, kun ga ɗaya ƙyama zai shigo, soyayya zai ragu, duka duka. To muna ba ku wannan fi sabilillahi. Ki tafasa ruwa, a sa gishiri, ki riƙa wanka da shi. Bayan kin yi wankan nan, su kamfenki ko namiji ne, su slip, su abin nan, a tafasa shi, a yi kamar da ana dafa ne, a nemi tukunya a saka, a tafasa shi a 100 degré don ya ƙona waɗannan sinadarin, a sa gishiri.
Bayan an yi, a sa sabulu a wanke, a busar da shi sosai, a kawo abin gugan nan a goggoge su. Yawwa, shine. Kuma kada a riƙa saka kamfe da yake nan na roba. Kun san da akwai yanki da yake haɗe da roba da kuma soie, shi wani yanki hakan nan. To kun gani, a riƙa sa yanki na coton, auduga. Ga sa yawancin kamfe masu tsada da auduga ne, na auduga. To ya fi ba da lafiya, ya fi kuma sa iska na shiga wannan ɓangaren jikin ɗan adam. Don wannan ɓangaren shi ma ɓangare ne mai zaman kansa, kamar da mu ma muke zaman kanmu. Ina numfashi, ina motsi a lokacin da ya ga dama, ina duk abubuwan da za mu, ina fitar da ruwa, ina komai, ina miƙa na namiji, na mace ma duk da akwai yanayinsu. To kun ga waje ne mai zaman kansa, shi yasa ake so a sa kamfe na auduga da iska shi ma zai riƙa shiga ya raya wannan waje. To amma aka sa kamfe aka étouffer, iska ba shiga, wajen zai zufa, ɗoyi zai shigo, ɗoyin nan kuma waɗannan annoban ɗin a nan kuma suke zuwa su ma su yi nasu headquarter, sai zama gonan cuta. To na gaba, Baba Adamu. To.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Shanono.
Na'am.
Ina mai miƙa gaisuwa ta ga Professor.
Masha Allah.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Ba mai biyan ka sai lillahi, Allah ne kaɗai zai iya biyan ka.
Mun gode.
Kana taimaka ma jama'a na duniya gabaki ɗaya.
Amin.
Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara basira, Allah ya ja kwana.
Amin. Amin.
Allah ka sa shekarunka su amfane ka da su.
Amin, amin.
Masha Allah, Allah ya ƙara ma nan wasila.
Amin. Mun gode. Mun gode ƙwarai. To, mun gode Alhaji, Allah saka da alkhairi. To, yanzu dai lokaci ya gabato. Baba Adamu, mai gida ƙara ɗan lokaci, idan ba ƙara ba, to, sai mu sa conclusion.
Assalamu alaikum. Profesa, barka da warhaka. Allah ya ƙara lafiya. Na ce in al'ada tana yi wa mutum wasa, to wani lokacin in ya zo wannan watan 5 ga wata, wani watan zai zo 11 ga wata, wani watan kuma zai zo 9 ga wata. To haka yake mun. Dan Allah a taimaka mu. Allah ya ƙara lafiya.
Yawwa, wannan shi muke kira da Faransa dérèglement hormonal. To yayin da mace ta soma wuce shekaru 30 zuwa 32, 3, 4, har 40 zuwa 50, idan ba ta yi hankali ba, za ta samu birkicewan al'ada. To abin da za ki, hajiya, yanda yake Allah sa ina zuwa, ki nemi ganyen garahunin nan dai yanda muka faɗa. Yawwa, a tafasa shi. Yawwa, shi kaɗai kawai ki sa jan kanwa, ki riƙa sha, ki riƙa sha. Yawwa, ko kuma ki nemi ararraɓi a haɗa shi da ganyen garahuni. Ararraɓi a tafasa a riƙa sha. Duk matan duniyan da suke jin mu, ku yi amfani da wannan ararraɓi da ganyen garahuni. Ba mu ce 'ya'yan garahuni ba, don 'ya'ya aikinsu daban ne. Ganyen garahuni da ararraɓi, bayan an tafasa shi a sa jan kanwa, a riƙa sha, a riƙa sha, a riƙa sha. Insha Allah za ku ga wannan agogon shi ake faɗa dérèglement hormonal. Agogon da Allah ya sa ma macen ɗin lokacin al'adan shi ya zo faf ba tare da ko an mare ki ko wani ya ce yi al'ada ba. Kun ga Allah riga tsara komai. To amma yadda ake cin kayan zaƙi, ake cin maiƙo, ake kuma zama da ƙunci, don a ƙwaƙwalwa ke aiki, ko kuma da mugun tunani, shi ma shi birkita al'ada. Shi kuka ga wani sa idan mace hankalinta ya ɓaci, shi ku ga nan take al'adan ta zo, domin agogon a ƙwaƙwalwa ya déréglé. To shine ake so a riƙa zama da farin ciki, duk abin da ya faru dai a yi tawakkali kawai. Yawanci ana mutuwa yanzu don baƙin ciki ya yawa. To gara mutum ya zama kafin ya bar duniyan nan da ya aikata alheri, shine a zauna da kowa lafiya. To za ku ga zuciyanku na haske, waɗansu cututtukan ma za su guje ku. Amma yayin da zuciya ba haske, ya zo ya haɗu da yunwa, ya zo ya haɗu da fatara, ya zo ya haɗu da ƙunci, ya zo kuma ya haɗu da gajiya, to kun ga mutum nan da nan su suke kawo mutuwa. Mutuwa na Allah ne, to amma Allah ya ce ka kiyayi kanka ko ki kiyayi kanki. Ba za ka zauna ka ce a'a, Allah riga kaddara zan mutu, yunwa na nan, baka ci abinci ba, baka sha ruwa ba, dole za ka mutu, ka kashe kanka. Kuma ma Allah ya ce mun mana ka kashe kanka ma ba zai maka sallah ba, ba za binne ka yanda ka'idan Islama ya faɗa ba. To kada mu kashe kayukanmu don sha'anin duniya. A ci a sha shine ma aka ce cin nan na zuwa kafin sallah. Cin nan adda'amu qabla salat. To a ci ko ana kiran sallah ka ci, don za ka yi tafiya ki yi sallah pap, a cikin sallan kika mutu. To bayan kin san dai gashi nan abincin nan ne zai cece ki ko zai cece ka, mutu pap, to sallan nan bai maka amfani ba. Don a ci tukuna a ƙoshi, ƙwaƙwalwa ya zo a basira ya bayyanu. To a riƙa ci sosai, a riƙa ci. Idan ba abincin da za a ci ba ma, amma a ci abu mai daɗi, abin da yake nan ko da ƙanƙani ne, a ci a gode ma Allah, sai ku ga zuciya ya kwanta. To Baba Adamu, nake ga za mu tsayar haka. To yan uwa, mun gode muku, muna fata Allah ya kai mu dai wani satin, idan bai fisge rayukanmu ba, insha Allahu za mu zo kuma da waɗansu sababbin thème, batu kenan. Ina gaida babban mai gidanmu Abdullahi Sadu da 'yan uwansa da iyalansa da duk ma'aikatan Hausa Bakwai, manya da yara, maza da mata. Muna gaida babban injiniyanmu da yake ciki, Baba Adamu Sadu, da shi ne dalilinsa ne kuka gan mu a doron duniya. To kuma duk masu kiranmu, kun ga lambobinmu waɗanda za su yi taimako. Kun san komai dai she da taimako. Ana taimakon nan, Allah shi ma ina gani, lada ne. Kamar da mu ma muke raba dare tsakiyar mu zo mu ba da waɗannan bayanun. To kuma haka ma ɗan kuɗin ku dai, ko naira 1 ne dai, ko 1000 ne, yanda dai aka ko inda muke faɗa a nan, 1 franc symbolique zai taimaka ga shan ruwa na 'yan jaridu. To kun gani duka dai ranar gobe dai duk ba wa'azi muke ba, amma dai gargaɗi ake, don ɗan adam mai taimako ne. Ba wai zai zauna dai Ina ganin abu na lalacewa ina tafi ba. Mu duka duniyan nan khalifa ne, khalifai ne, khalifai ne. Kaga abin da zai ɓaci ka gyara, amma kada a zauna ana ganin abu na lalacewa ana munna ana dariya. Wannan she a zama dangin shaiɗan, basira kuma ya rufu. Kun gani yanzu yaƙin da za mu kenan da zukatanmu. Ina gaida Hajiya Hadiza wanda ita take kula da lafiya na, ita da Dr. Usaina da suke sauraron mu yanzu, da Dr. Khadiza kanwana, da kuma Maimuna, Sadiya, Atine, Fatu da Dada da Mairam, su duka da Abdulazizu, duk na gaida su gabaki ɗaya a gida, da kuma mutanen Kano a can amaryanmu Sidiya, duk muna gaida su insha Allahu. She wani mako idan Allah mai komai mai kowa ya kai mu, da kuma Musa a nan Maison Razes da Abdulkadir da suke kan jinmu yanzu nan a nan ma'aikatanmu da muke kira Maison Razes a nan Duwala a anguwan Nubel Service Social inda muke da wakilcin anguwan. Madalla, mun gode muku, shoni sati insha Allah.
Tabɗijan wani kaya sai amale, juriya, himma da nagarta, jajircewa da riƙon amana, tsayuwa akan gaskiya duk rintsi suke ba mutum nasara tun ƙuruciya har tsufa. Profesa Uba Abdulrazak, shugaban cibiyar Mai Sunrises African Traditional Medicine Center, bisa yunkuri da hoɓɓasa da ya saba yi a mahaifarsa da ke Jamhuriyar Kamaru, a wannan karan ma ya yi fargajaji inda ya buɗe cibiyarsa a garin Bauchi.
Muna nan a kusa da masallacin Shak Ɗahir Bauchi.
Ɗan Profeso ya yi tattaki zuwa garin Kano don buɗe katafariyar cibiyarsa a Gadon Ƙaya.
Kan titin Yahaya Gusau, gurinmu yana nan mai lamba 5, yana kallon School of Management.
Domin ci gaba da tsayuwa da jajircewa gurin duba lafiyar al'umma, Profesa Uba Razak yana da ma'auni tun daga ƙwaƙwalwa har zuwa zuciya, sannan yana maganin hawan jini, zaƙi, rashin ƙarfin mazakuta, sanyin mara, sihiri da shafa aljanu, tsinkewar sinadarai da dai sauransu.
Godiya ƙwarai da gaske. Zuwan mu nan Kano ya kasance mun buɗe ma ofishinmu a nan Kano. Insha Allahu muna da magunguna musamman abin da ya shafi cututtuka daban-daban, musamman kamar ciwon sanyi, ciwon mara, kuma abubuwan da ke hana ɗan adam samun juna, kamar abin da yake rage ƙwayoyin halittu a cikin maniyyin ɗan adam, da kuma abin da yake lalata mahaifan mace. Duk muna da irin waɗannan magunguna. Kuma ma ta sha'anin asiri muna da abin da muke faɗa phénomène paranormal da Faransa, cewa duk wani sha'ani da ke addaban ɗan adam da ya shafi sihiri, maita da kuma iskoki, muna da duka abubuwan da ke koran waɗannan, da ke kawo sauƙi ga irin waɗannan abubuwa. Insha Allahu ga mu a nan a Kano.
Ƙarin bayani sai su tuntuɓe mu a nambobin wayarmu kamar haka. Najeriya, sai ku tuntuɓe mu a alamar tarawa 2349039013260, ko kuma alamar tarawa 2348066133904. Masu neman mu ta lambar wayar Kamaru, sai ku tuntuɓe mu a alamar tarawa 237 777 920018, ko kuma alamar tarawa 287 6971 6160 3. Bahaushe ya ce sai an gwada akan san na ƙwarai.
Cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Ga tambura na girma a yau Ne zani wa sarki mai martaba Khalifa Profesa Abdulrazak Banki. Sarkin maganin gargajiya na ce ga sadauki mai magani mai raya al'adu ƙasa ta Hausa.
Allah ke da magani ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Yau Kamaru za ni je dogon gaye, za ni gaida manya. Kan faɗin Kamaru da kewayen tashi ya tara gayya. Har da ƙasashen kewayen Kamaru duka sun yi mai biyayya. Yan ba da magani na rantse ba a yau kamar ya shi ba.
Allah ke da magani ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa Profesa Uba Abdulrazak, sarki na maganin gargajiyar al'adu na Hausa.
Ba cutar da Allah ta'ala bai yi mata magani ba. Shi yasa mai biɗa tabbas wannan ba zai shi ba. Karmi kwanta a gida mu ce magani ba a yau ba. Ga sarki na magani Dakta Khalifa Furofesa Gwarzo.
Allah ke da magani ba cutar da ba a yi magani ba. Mai martaba Khalifa hasken kowa.
Bayan wuya akwai kuma jin daɗi.